Ga ta nan, ga ta nan.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. Allah Ubangiji, yadda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya iso lafiya, Allah Ubangiji ya sa ya gama duk ziyararsa lafiya a wannan masarauta. Allah ya kara masa lafiya da zama lafiya da shugabanci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Da girma hakimin Ali, Alhaji Muhammad Sanusi Kirishi Musa, da dagatai da sauran masu faɗa aji a wannan yanki, manya da ƙanana, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a wannan rana yau, 3 ga watan Rajab, shekara 1444 bayan hijira, wacce ta zo daidai da 24 ga watan Janairu, shekara ta 2023, Allah kaddara mai girma gwamnan jihar Bauchi, gwamnan gwamnoni, gwamna mai aiki, gwamna mai son jama'a, gwamna mai adalci, His Excellency Senator Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, ya iso wannan fada taka domin gaisawa da kai da sauran jama'arka, ya kuma bayyana maka, ya kuma ƙara bayyana maka irin abin da yake tafe da shi, kafin kuma mu wuce inda aka taru nan gaba na jiransa, domin kamar da ɗan ƙwairo ya ce mutum 1000 sun yi aji 1000 suna jiran mutum ɗaya. To abin da ake masa kenan duk inda ya je. A tattare da shi akwai ɗan uwanka kuma ɗan gida kuma namu ɗan uwan har yanzu, kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi, wanda shine shugaban duk wani kakakin majalisa a faɗin Najeriya, Honorable Abubakar Yakubu Suleiman, ɗan Galadiman Ningi. A cikin wannan tawaga akwai shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam. Akwai Darakta Janar na Ƙaura 2023, wato Ƙaura Jatau 2023 election, Honorable Faruk Mustapha. Akwai shi abokin takarar mai girma gwamnan makansa, wanda insha Allahu bayan 'yan kwanaki kaɗan shi ne deputy gwamnan jihar Bauchi, Honorable Faruk Mustapha, wanda shi Honorable Awal Muhammad Jatau, wanda ai DG ne mun gizo, ai duk inda je haka yake. A har yanzu shi yake wakiltar mazaɓar Zaki a majalisar tarayya. Sannan akwai ɗan gida, ba a nan Ningi ba, ba a ma Bauchi ba, ya ma haɗa Najeriya, don lokacin da yake wakili a majalisar tarayya kusan shi yake wakiltar jihar Bauchi gaba ɗayanta ma, da ya zama leader a house, sannan ya zama distinguished senator har yanzu, a distinguished Senator Abdul Ahmad Ningi. Ta gefen can har yanzu yana hangowa, kuma har yanzu ba ma ɗan Misau ne kawai, Bauchi ta karɓe shi gaba ɗaya. Muna da cikakken labari cewa duk arewacin Najeriya da ma Najeriya ma gaba ɗaya su ma sun ce nasu ne. Wato Mai Dalan Misau, Barista Ahmad Ibrahim Ɗandija, shi ma muna tare da shi. Akwai kwamishina mai kula da harkokin ƙananan hukumomi da masarautu.
Uban Sila ba. Uban Sila na Ƙauran Bauchi.
Ina ka gan shi, inda ka gan shi, ina za ka je?
Aikin ƙaura.
Ina ka fito?
Aikin ƙaura.
Ka yi bacci ka farka, mafarkin da kai aikin gwamna. Haka ne ko?
Uban Sila baya bacci akan harkar ƙaura.
Abdulrazak Nuhu Zaki.
Magajin gari ba.
Lokacin da mai girma gwamna ya fito takara yana neman gwamna, mutane da yawa suna jin ɗan tsoro-tsoron ma'adunsu da shi, amma sai mazan ƙwarai kashi bugun kashi su suka fito. A lokacin da suka haɗu aka ce waye zai yi director general na kamfen ɗin zaɓen mai girma gwamna, Barde sai Barde, Barden Ningi. Jama'a suka ce shi ne ce ya karɓa, wato Alhaji Umar Barau Ningi. Sannan ta gefensa ga Alhaji kuma Allah da Honorable Adamu Hashimu, wanda ke neman takarar majalisar tarayya daga wannan yanki.
Za ka rangada su da ƙasa.
Ta bayana har yanzu ga mai ba gwamna shawara a harkokin siyasa, ya yi local government chairman, ya yi dan majalisa, ya yi kakakin majalisar, ya yi kwamishina, yana yin abubuwa da dama, wato Honorable Ahmad Abubakar Fago. Akwai masu sarauta ko masu tallafa gwamna kamar Alhaji Baba Isa Dan Isa Duguri, akwai Alhaji Abdulsale da dai sauran kusoshin gwamnati masu fada ji sun rufawa mai girma gwamna baya domin neman a sake zaɓarsa. Zuman nan da ta shiga bakinmu kar ta zo ta zama ɗata.
Mu haɗe ta.
Zuma ce a baki yanzu a jihar Bauchi har makwabtanmu.
Da gaske ne.
Irin aikin da mai girma gwamna yake yi da kuɗin daga shi sai Allah ne suka san ina yake samun kuɗin.
Haka ne.
Domin kuɗin da Bauchi take samu daga Abuja da wanda muke samu na cikin gida bai kai kwatan aikin da mai girma gwamna yake yi ba.
Bai kai ba, bai kai ba.
Gaskiya Ne. Balaraban gwamnoni.
Idan muka kuskura ya sukuce mana, zumar da muke ji take za ta koma ɗata ba.
Ba za ta koma ba, muna tare da Ƙaura 100 bisa 100.
Amma dai akwai sauran bayanai daki-daki da za ku ji. Ba da ɓata lokaci ba, zan je ga shi mai girma gwamna domin ku ji cikakken bayani daga bakin da baya ƙarya, bakin da baya alƙawarin da baya cikawa. Your Excellency.
Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya gaban Katagum.
وصلى الله على نبي الكريم.
Ya gaban Katagum.
Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Bauchi kuma shugaban haɗakan majalisun Najeriya, mai girma shugaban jam'iyya, Director General, Distinguished Senator Abdul Ningi, abokin takara na, sauran 'yan takarkaru da suke nan, kwamishinoni, manya-manyan baƙi da muka zo da su, mai girma hakimin Ali kuma ɗan uwana Alhaji Muhammad Alishi da 'yan majalisarsa, dagatai da masu littafi, jami'an tsaro, 'yan jarida, mai girma shugaban ƙaramar hukuma da shugaban jam'iyya a ƙaramar hukumar Ningi, sauran al'umman Ari, assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan safiya a gidanmu, kuma na ga gidanmu ya fara gyaruwa, ya fara kyau. Ga wanda bai sani ba, nan gidanmu ne, wanda yake so ya je tarihi. Ga wani ɗan uwana wancan a gefe, shi Abdul Ningi ɗan uwana ne na zumunci. To ina alfahari da wannan gida kuma da wannan sarki, don a cikin sarakuna iyayenmu su ne suka lashi takobi lokacin da na zo 2019.
Suka ce sai ka zo.
Kuma har yanzu ina jin yana ɗaya daga cikin wanda zan ce iyayena ne wanda suke gaba-gaba da ganin cewa mun dawo, saboda ba saboda ni ba, saboda al'umma, kuma saboda tarihi.
Zai kuma maimaita kansa insha Allah.
Muna alfahari da kai, kuma muna ganin girmanka da kimanka a matsayinmu na 'ya'yanka. Kuma wannan sako ne nawa da jam'iyyar PDP da kuma mai neman shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa, kuma Alhaji Atiku Abubakar.
Angon gobe ba.
Da ɗanka, amininka, leader da sanata, da sauran 'yan takarkaru, ga Adamu Hashimu da kuma shi kansa wanda ya fice a siyasa Tunda ba ku taɓa samun speaker ba sai yanzu. Har yanzu dai ba ku samu gwamna ba, amma ga speaker.
Allah taimake ka.
Muna kan hanya.
In ka gama za ka bamu.
Gwamnan gaba ai leader ne.
Speaker nan ni na nemo shi.
Da gaske ne. Gaskiya ne.
Ya dawo ɗan gida. Na daɗa masa jawabi, na masa wa'azi, ba wai Nan lecture na siyasa ban ce ke ɗan uwana ne.
Ya karɓi da'awa.
Ina da matsala. Na ci gwamna amma ban da majalisa.
Da gaske ne.
Amma cikin ikon Allah ina da ɗan uwana a ciki wanda naga yana da mai kama ke kota ko?
Haka ne.
To yana kama da shugabanci. Kuma da izinin Allah, mai girma Sarkin Ari ya riƙe mana amana fiye da yadda ake tsammani da ya zama speaker a jihar Bauchi.
Zai kuma ƙara.
Tattara kan kowa da kowa, muka zauna lafiya, muke wayannan ayyuka. Shi ya sa ma watakila saboda shawaran ku da shawaran su Abdul Ningi ya dawo muke tafiya tare da shi yanzu a wannan jam'iyya.
Ya karɓi da'awa.
Muna neman alfarma da tabarruki da mu da su da kuma mai gidanmu shugaban ƙasa, insha Allahu a ba mu goyon baya mu ci gaba da ayyukan da muke yi, musamman ma ni da shi da muke haɗuwa bisa doron jihanci, wato gwamnatin jiha, da kuma mu samu baba a ɗaka, wato shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar a Abuja, da su Abdul Ningi wanda kun san abin da suka yi a baya, ga Adamu Hashimu wanda ya yi aiki iri-iri, permanent secretary ƙwararre ne, kowa ya san shi.
Muna da yaƙini a kansa.
Saboda haka in muka samu wakilai masu ƙwarai, za mu ninka, za mu ƙara ayyukan da muke yi ninkin ba ninke, wanda zai kawo more rayuwa wa al'umman ƙasar Ningi, musamman ma ƙasar Ari. Kuma duk abin da ba a tsammani ma za a samu. Muna neman albarka, muna neman addu'a, muna neman wannan alfarma ba tare da wani son zuciya ba, sai dai saboda ci gaban Bauchi da ci gaban Najeriya.
Halinka ne.
Kuma ma ai da an ce maka dan zo ba sai na ba, sarki ya ce ba sai na zo ba.
Haka ne.
Amma saboda girmama, don nan gidanmu ne, dama yana yi tun ban tambaye shi ba.
Haka ne.
Saboda haka zuwan ma ya haɗa duk da godiya wanda aka yi a baya da wanda kuma za a yi a gaba. Ko ba mu maka komai ba, mu 'ya'yanka ne.
Da gaske ne.
Muna fata za a gaya mutane kyakkyawan manufanmu, a mana addu'a mu samu mu ci gaba mu ɗora bisa kyakkyawan ƙudurori da muka sa a gaba na gina sabuwar Bauchi. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara ma daraja, kuma Allah ya yi mana duk wani damuwa da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Kaga balaraban gwamna.
To, mai girma
Kaga balaraban gwamna.
Tare da jama'a.
Mu ba shugabanmu na karamar hukumar Ningi yana riƙe mu ƙwarai da gaske.
Kun dai saurari.
Ciyaman ɗin Ningi yana riƙe mu ƙwarai da gaske.
A saurara kaɗan.
Yana riƙe talakawa.
Jawabin mai girma gwamna, wanda ba kawai mu a jihar Bauchi yake burgewa ba, a ko'ina ma burgewa yake. Ina tsammani mai girma hakimi da jama'arka watakila ku ji ta kafofin watsa labarai, amma dai zan nanata domin abun alfahari ne, abun gadara ne, a je muna bankama ne, muna buɗe ƙirji muna faɗa. Shugaban ƙasar mu na Najeriya a halin yanzu, Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, shugaban ƙasa ne a jam'iyyar APC. Jiya wata harkarsa ta kawo shi Bauchi, mai girma gwamna ya taro shi a airport ya raka shi fada. A jawabansa sai da ya ba mai girma gwamna, gwamnan PDP ɗin, shi kuma na shugaban ƙasar APC, amma sai da ya cira masa hula.
Da gaske ne.
Ya yaba mai girma gwamna akan irin ayyukan da yake yi da kuma irin riko da tsumi da tanadi da yake da kuɗin jihar Bauchi da irin duk abubuwan da yake yi. Saboda haka wannan labari ne wanda duk inda muka je muna gadara mu faɗa. Kuma in za a iya tunawa, shugaban ƙasa ya je su harkokin ƙasashen waje, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya, sai wanda ka yarda da shi kasan zai maka, zai fidda kai kunya a can kake gayyata. Sai biyu na ɗaukar mai girma gwamna suna tafiya Majalisar Ɗinkin Duniya. To bari koma ga shi mai girma hakimi Alhaji Muhammadu Kilishi Musa domin mai da jawabi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi kuma mai jiran rantsuwa nan da watanni kaɗan insha Allah.
Da gaske ne, da gaske ne.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Ai ku
Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, ɗan Galadiman Duguri, mu mai girma gwamna ba sarauta muka baka ba saboda ɗan ne, amma mu mun san kai ne jigon Ari. Mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi, manya-manyan mutane da mai girma gwamna ke tafa da su, director campaign, shugaban jam'iyya na PDP na jihar Bauchi, Distinguished Senator Abdul Ningi, kwamishinoni da kuma kwamishina na ƙananan hukumomi,
Uban Sula ba?
Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki.
Duk inda ya je baya ɓuya.
Mai girma gwamna,
Yayyafa shanya.
wanda ake kira da uban sila, to mun ga sila tunda gashi muna cikin sila.
Duk inda ka je baka ɓuya.
Sauran jama'a, jami'an tsaro, maza da mata, assalamu alaikum. Muna cike da farin ciki da godiya wa Allah madaukakin sarki da ya kaddari kawo mu yau, ya kuma haɗa fuskokinmu a garin Gadar Maiwa a wannan katafariyar fada wanda cikin alfarma mai girma gwamna ake gina mana, wadda shekara aru-aru da muke neman ta ba mu samu ba sai wannan lokaci. Mahaifina ya kama sarauta tun a 1968 ana Native Authority. A 2010 Allah ya masa wafati, amma a gidansa na kansa ya gudanar da aikin mulkinsa. Bayan rasuwarsa ni Allah ya kaddara na gaje shi, shekara ta 10 da wata 7 kenan bana, a gidansa na gadon nan, a nan nake gudanar da aikin mulki. To yau gashi
Madika ture ne kai.
Allah ya kaddara ana kan ginawa ne ba a gama ba. Cikin alfarman mai girma gwamna, wadda kusan shekara 3 baya bana mantawa, a Itas Gadau, a Gadau University, wani abu ya kai shi can, a nan ya yi bayani inda ya alkawarin dukkanin hakimai na masarautu shida a jihar Bauchi zai gina masu fadoji.
Gashi ya cika kuma yana kan.
To ya gashi Allah ya tabbatar da wannan al'amari. To mai girma gwamna, ba mu da baki, al'ummar masarautar Ari ba mu da bakin da za mu iya godiyan nan ba, mu san me za mu ce maka ba.
Ƙuri'a kawai.
Sai dai muna addu'a.
Ƙuri'a, ƙuri'a.
Allah Ubangiji ya tsare ka.
Ƙuri'a ce godiyar ka saurare mu gwamna.
Abin da kake nema na alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar maka da shi. Wannan al'amari da aka ɗauko, kamar yadda mai girma gwamna ya bayani, tsakanin Fa'awa da Dugurawa 'yan uwan juna ne, kamar yadda ya faɗa cewa gidansu ne kuma gidansu ne. Kuma kamar yadda aka yi bayanin nan, mu masu tare masa faɗa ne, masu taya shi yaƙi ne. Saboda haka muna tabbatar maka mai girma gwamna, al'ummar masarautar Ari sun ce da sabon gini to gara yaɗo. Insha Allah baka da matsala da mu.
Ke yardan Allah.
Mai girma gwamna, Ba za mu gushe ba, domin an ce mai uwa a gindin murhu baya cin tuwon.
7:30 na safe.
Duk da irin wannan abin alkhairi da ake yi mana, to ba za mu rasa ɗan abubuwa da za mu koka wadda mun tabbatar bayan rantsuwa insha Allah za a gabatar mana da su. Domin wannan masarauta ta Ari akwai ɗumbin al'umma da suke cikin wannan masarauta. Wato muna da matsala da ta shafi hanya daga Gadar Maiwa ta yi Batu, Dogon Ruwa, Rafin Ciyawa. Wannan akwai al'umma, ɗimbin al'umma a wannan yanki, amma na babu yadda za a samu a shiga wajen nan da to mai girma gwamna, muna roƙo Allah Ubangiji ya sa a bayan rantsuwa, to muna buƙatar wannan hanya a taimaka mana.
Kafin Zaki Dan Musa.
Haka nan kuma daga nan Gadar Maiwa sai da ta kama Gwalagwadin Tudu, nan ma mutane ne Wato matsala akwai ƙasa, Allah ya albarkace mu da ƙasa ta noma, wadda kuma gaba ɗaya in an yi noman ne da za a samu a fito da shi shine wahala.
Kafin Zaki Dan Musa. Hanyar Kafin Zaki.
To ita ma muna koke da cewar Allah Ubangiji ya sa an gama rantsuwa a cikin irin kuɗe-kuɗe na ayyuka da za a aiwatar. To ita ma muna roƙo akan wannan hanya. Mai girma gwamna, ga katuwar fada wanda za a ce in ba na ce ba sai a ce wannan ko ta sarki yanka iyakaci, amma kuma fadar hakimi. To zai kasance daga zuwa mai girma gwamna ta yadda ya shigo har ya shigo fadar nan, don ya duba ya gani wannan masallaci namu ya tare gaban fadar kwata-kwata. In ba dan fentin nan da aka yi ba, ba a ganin abin da aka yi. Amma fentin nan sai ɗaukan hankalin mutane har su gane cewa eh, lallai akwai wani abin alheri a nan.
A mana wani.
To muna roko mai girma gwamna, muna da fili a kudu da masallacin nan. Muna roƙo a gina mana sabon masallacin Juma'a wadda lallai in an cire wannan, to wannan kowane ne ya zo wucewa sai ya sha'awar ratsowa ya ga ina ne wannan. Muna roƙon wannan alfarma mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ba za mu tsawaita ba saboda kana kan hanya, wanda kana mun san za ka shiga habura da kuma ɗawainiya da aka saka. To babu abin da za mu ƙara wa mai girma gwamna illa godiya, wadda kuma muna tabbatar maka da cewar insha Allah duk abin da za mu yi, za mu yi. Wannan abu mu aka yi wa, kuma insha Allah Allah zai ba mu ikon saka maka. To mai girma gwamna, daga ƙarshe, a matsayinka na Ƙauran Bauchi, jagaban Katagum, ɗan Galadiman Duguri,
Jigon Ari.
A jigo na Ari.
Yawa.
Akwai kuma ɗan wani abu saboda martabawa da girmamawa. In mai girma gwamna ya fita zai gan shi, akwai doki da kayansa da komai wadda aka tanada don mai girma gwamna.
Alhamdulillah.
Daga ƙarshe muna addu'a wannan zaɓe in ya zo, Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Kuma Ubangiji Allah ya ba mai girma gwamna da dukkanin 'yan takarkari nasara akan wannan takara da suke yi a zaɓe mai zuwa. Muna godiya, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna ya tashi daga nan, duk inda zai je muna addu'ar Ubangiji Allah ya kai shi lafiya, ya gabatar da taro lafiya, ya samu iyalinsa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amir mai kujan yaƙi dan mai kujan yaƙi.
Ajiyan Ari ba jigon
Sukari ba ka yi farin banza ba. Mai kujan yaƙi dan mai kujan yaƙi. Goje mai rabo da yawa ƙaura. Mai kujan yaƙi dan mai kujan yaƙi. Ka ba mu kuɗi, ka nuna mana kuɗi. Abin hawa ne bai shigo hannun mu ba, mai kujan yaƙi. Abin hawa ne bai shigo hannun mu ba. Mai kujan yaƙi. Ka ba mu kuɗi, ka nuna mana kuɗi. Abin hawa ne bai shigo hannun mu ba. Mai rabo da yawa Goje. Sukari ba ka yi farin banza ba. Katangar zuma a cikin a jingina cikin kyasha zaki. Mai rabo da yawa Goje. Ka ba mu kuɗi.
To a saurara, a saurara da Allah. A saurara da Allah. So muna godiya, gwamna yana godiya don Allah a ɗan da jami'a da masu 'yan jarida da sauran jama'a, don Allah a ɗan ba mu guri, za mu ga masu littafi da dagatai a cikin faduwar sarki. Don Allah ya haƙuri. Eh, a yi haƙuri.